Haka ba? An same ka da takarda muzwarra, ƙarya, takardar ƙarya, shaidar zur, kuɗi ka bayar, maƙaryaci ne kai. Tsarin karatu ma zai rushe, jahilai za a rinka ba su result ba su san komai ba. Yana faruwa. To sai ayyaya, ba mun kashe kanmu ba? Abu na 13 shine tadmirul hayatil afradi wal mujtama. Rayuwar al'umma zai halaka, za a dirkakar da ita ta zamanto ba ta da kima, ba ta da daraja. Kun fahimta? Saboda haka in ka kashe mutum za a iya sako ka in ka ba da wani abu. Rayuwar al'umma ta shiga wani abu. Za a iya zubar da jininka saboda jin hanci, ko ba abin da za a yi. Za a iya ƙona maka gida, ba abin da za a yi. Za a iya ƙwace kayanka, babu abin da. Rayuwar mutane za ta zamanto ana halakar da ita ne saboda cin hanci. Domin shi mai yin wannan ya san in ya tafi gaba ba abin da za a masa. Baya faruwa shi ba? To kun ga kenan dole ku sha wahala. Abu na 14 wanda za mu takaita a kansa tun da lokaci ya zo, tu'addi ila tawzifin ghairi salihin. Cin hanci yana sa a ba da aikin gwamnati, a ɗauki ofishi, babban ofis, a ba wa mutum kuma shi ba salihi ba ne, bai cancanci wannan ofis ba akan amana, amma za a ba shi. Ana yi ko ba a yi? Danne haƙƙinku, ya rayu a kanku, ya cuce ku, kuma ku zo shi kuke girmamawa. Tunda yanzu dan an kama mutum, kaji an kama mutum da biliyan kuɗin ofis ne, bai yi aikin ba, kuma ya karɓi kuɗin, kuma ya zauna a kai, kuma 'yan ƙauyensu suna jiran ya je ƙauyen wai za su tare shi a matsayin shi ne mutumin kirki. Ba kun shiga uku ba? Ko ba nan kuke tafiya airport ɗin nan ba kuna jiran wasu suna zuwa? A kan me? Kai baka san kanka ba, baka san illar da aka maka ba, baka yi karatu ba, baka yi ilimi ba, baka yi addini ba, baka yi sana'a ba, ka gama a banza shekarar ka 30. Baka yi komai ba, sai me? To da haka za ka ga ana ba da aiki ofisoshi manya marasa amana, waɗanda ba su dace ba, ba su kamanta ba da irin waɗannan abubuwa, su suke zuwa suke abubuwan da ba su kenan ba. Sun zama macutan ku, su suka hana ku karatu, su suka hana ku hanya, su suka hana ku ilimi, su suka hana ku ruwan sha, su suka gyara muku asibiti, komai da komai su suka cuce ku, amma kuma su ne mutanen kirki a gurin ku. Su kuke zuwa kuke ɓata lokacin ku a kansu. Ko ba hakan ake ba? Za ku ci gaba da zama cikin ƙasƙanci, na rantse da Allah, ko kafara ba zan yi ba. Tunda wannan ɗabi'ar kuka ɗauka ma kanku, na rantse da Allah za ku ci gaba da zama a cikin ƙasƙanci. Wasu in kuka yi wasa haka za ku mutu ko gida ba su da shi. Auren ma ba za ka iya yi ba wallahi. Kuma daga ƙarshe damuwa ta ishe ka, ka koma shan ƙwaya. Daga nan ka haukace, ka mutu, ka tafi jahannama. Allah ba fasawa zai ba. Ba wallahi ba zai fasa ba. Ko dai ka yi haƙuri ka zama mai bin Allah, ka zama bawan Allah, shikenan ka huta. Hadisi na ƙarshe shine la'anallahu rashi wal murtashi. Ba za a daina gaya maka wannan ba. Allah ya tsine ma wanda ya ba da cin hanci, kuma Allah ya tsine ma wanda ya karɓa, kuma Allah ya tsine ma wanda aka aike shi ya kai. Manzon Allah da yake magana, ka zage ni iya yadda kake so, ka ɓata ni iya yadda kake so. Wani ya zo yana ta surutu, wai ana zagi na, shi ransa yana ɓaci. Na ca, wa ya gaya maka? Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan. Duk annabawan Allah da Allah ya turo su, yace sai da na sa musu maƙiya. Annabin ma sai da na sa masa maƙiyi. Kai waye? Dan haka nace dan Allah ka bar shi ya zazzage ni yadda ya ga dama, lahira za ta haɗa mu. Kai ma yanzu ka je ka ci gaba da zagin, lahira za ta haɗa mu. Ai dama ban zo ka yi ba mun ba. Ya kamata dama mai wa'azi ya sani, a lokacin da ka faɗi abin da wani yake so ya ji daɗi, to a lokacin wani baya so. Shi kuma wannan da ya ji daɗin, za a zo ranar da za ka yi maganar da ba zai ji daɗi ba, kuma zai dawo ya zage ka shi ma. Saboda haka ku yi ta zagi, wallahi ku ci gaba da zagi. Na rantse da Allah za ku sha mamakin alkiyama ta tsaya. Don wallahi wani baka ma san shi ba, kuma za a ɗebo sallarsa a baka. Wallahi baka ma san shi ba. Ku ci gaba, ku ci.
Ci gaba da zagi. Wallahi ni ba na regretting dan ka zage ni wallahi. Kawai regretting ɗina shine ban gaya ma gaskiya ba. Wannan shine, amma dan ka ci gaba da zagi, wannan ka ci gaba da yi. Ku ci gaba wallahi da zagi. Malik ya sa an zagaye cikin garin Madina, ya ce bai mutane suke fada cewa suna nan suna ta aibanta kai, ce dama haka muke tsammani. Duk wanda zai tsaya ya gaya ma gwamnati dai ba za ta ji daɗin maganar ba, kai ma talaka ba za ka ji daɗin maganar ba, matakka ba za ta ji daɗin maganar ba, duk wasu mutane da ka sani ba kowa ne zai ji daɗin maganar ba sai wanda imaninsa yake. Saboda haka kai tsammanin wai kowa zai so ka, a'a, ba na ma wannan wallahi, ni ba na ma wannan tunanin. Don haka dole ka zama to ka yi haƙuri, in ka ji an zage mu kawai in za ka wuce ka wuce, kar ma ka ce ko ni ban yadda ma ka tsaya wai kana jayayya a kaina ba. Ka yi jayayya in an saba ma annabi, in an yi saba ma alkur'ani ka yi jayayya. Amma ni kawai tukururu a cikin tsumma kawai ka tsaya kana jayayya a kaina akan me? Tukururu irina har ma za ka tsaya kana magana a kaina an zage ni akan me? Ni kuma wa? Ni waye da za ka tsaya kana magana? Mutumin da yake zuwa ya je ya ci zogale ko ya ci garin kwaki, za ka tsaya kana ɓata lokaci a kanka, a kansa, a kan me? Ka bar su su zazzage ni wallahi, ka bar su. Duk wanda zai zage wallahi ya yi, ba na buƙatar kuma ka je wai za ka kare ni akan an zage ni. Kusan zan ce ban yafe maka ba ma idan kai wannan. Ka bari a zazzage ni wallahi. Yawa, saboda wasu ne suke ta ƙoƙarin za su yi faɗa da juna akan wannan. Ka bar su su zazzage ni wallahi, ban buƙatar a kare ni. Annabi an zage shi, an ɓata manzan Allah. Allah ya ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin, kowane annabi sai da na sa masa maƙiyi. Maƙiya ba wai maƙiyi ba. Kai waye zaka zo da dole kowa sai ya soka? Ba zai yi ba. Don haka duk wanda ka ji ya zage ni, ka ce ka ƙara, malam ya ce ka ƙara. Duk wanda ka ji ya zage ni, ka ce malam ya ce wallahi ka ƙara zaginsa. Ku gaya musu wallahi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala.